Ke ɗaya tak nake so kullum, ke ɗaya tak nake yi wa.
So ɗaya tak. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a tashar Ramas TV YouTube channel. Kamar yadda kuka saba, a har kullum muna kawo muku littattafai, muna sako muku littattafai domin nishaɗi da faɗakarwa a wannan tasha ta Ramas TV YouTube channel. Sannan muna sako waƙoƙinmu da sauran shirye-shiryenmu. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirinmu. A yau mun zo muku da wani sabon littafi mai suna So Ɗaya Tak. Rubutawa da ɗaukan nauyin karantawa Ramas Azare. Cikin rashin kuzari Ahmad ya shigo cikin gidansu jikinsa a sanyaye, inda ya tarar da ƙaninsa Adamu mai kimanin shekara 5 da haifuwa yana zaune a gindin turmi yana wasan motar kara. Ahmad ɗin ya jawo turmi ya zauna a kusa da ƙanin nasa Adamu, sannan ya cikin raɗa ya ce masa, Ahmad, yau me aka girka mana a gida? Kafin Adamu, yau me aka girka mana a gida? Kafin Adamun ya ba wa Ahmad ɗin amsa, daga gefe guda Baba Asabe ta bankaɗa labule ta fito daga ɗakinta ta ce, ai dama abin dai da ka iya kenan daga sati har Monday, ɗan manzan marasa ɗan manzan rashin zuciya tsiya. Kai dai baka ji daɗin rayuwarka ba da mutuwar zuciya. Ko kunya ba ka ji, ka duba ka ganka saurayi irin ka wanda ya kai a ce ka ɗauki nauyin gidan nan da na mahaifinka da ni da ƙanwar da ƙaninka, amma du babu wannan. Sai mutuwar zuciya kawai ka iya. A gama abinci a dafa a gida a ɗauka a baka ka ɗauka ka ci ba tare da ka sa ko da sile 5 ɗinka ba. Wannan mutuwar zuciya taka ta yi yawa. Mutum mai kamar ka sama da shekara 28 yana shirin zuwa 30 ya kai a ce kana da 'ya'ya yanzu haka. Amma ka biye wata ƙaryar banza wai ka yi karatun boko ba ka yin sana'ar komai, kana jiran boko ta baka abinci. Bayan kuma yanzu zamani ya daɗe da canzawa a Najeriya, babu yadda za a ce ka dogara da karatu wai shine zai zama shine sana'arka. Ko da kana yin aiki a yanzu a Najeriya, ba wai ka riƙe ba za ka iya riƙe karatu ka ce shi zai ciyar da kai ba, dole ne sai ka haɗa da wata sana'ar. Barantana da kai da bakka kowace sana'a wai jira kake a ɗauke ka da aiki. Wannan mutuwar zuciya da ka samo ta a gurin matacciyar uwarka, Allah ya raba ka da ita, domin mahaifiyarka ma har ta koma ga mahaliccinta bata tsina na komai ba, bata tara komai ba, kuma haka ta mutu bata bar maka da gadon komai ba. Malam Usman ya bankaɗa labule ya fito daga ɗakinsa da ke gefe guda, riƙe da alƙalami a hannunsa, da faɗin, ke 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 Asabe, duk wani rashin mutunci da cin mutunci da za ki yi wa Ahmad a cikin gidan nan zan kau da kai in jura, amma banda cin mutuncin mahaifiyarsa da take, banda wulaƙanta mahaifiyarsa da take kwance cikin salama a cikin kabarinta. Domin har wa yau da mahaifiyarsa take ba a raye ba, Allah bai mayar min da madadin finta ba. Domin kuwa ban samu madadinta ba, balle ne tunanin zan samu wadda ta fita a gidan duniya. Baba Asabe ta ce, to sabon salo, me kake nufi kenan? Malam Usman ya ce, duk abin da kika ji kuma kika fahimta shi na gaya miki, ai da Hausa nake miki maganar. Duk dai na gaya miki duk abin da zaki wa yaron nan, in kika sake sako mahaifiyar yaron nan ranki zai yi mugun ɓaci. Baba Asabe ta ce, to idan kana nufin cewar na fi mahaifiyarsa ta fi ni a gurinka ne, don me yasa baka je ka da ta mutu baka ce abin ne ku tare ba? Malam Usman ya ce ba a taɓa yin haka ba tun da aka faru duniya. Amma da ana taɓa yin haka, da ke kanki kin san da baki zo gidan nan ba. Da a wani gidan kike daban ko kuma wata duniyar nake daban, ke ma kike daban. Baba Asabe ta rangada guda sannan ta ce, yau nake ganin ikon Allah, wai soyayya da matacciya. Wannan kuma wani sabon salo ne? Sannan kuma ta juye muryarta zuwa kuka da cewar, lalle yau ina ganin rashin mutunci a gidan nan. Insha Allahu ba zan sake kwana a gidan nan ba, in ya so sai ka je ka tono matacciyar ku zauna da ita.
Malam Usman ya ce, ni ba ina miki cin mutunci ba ne da wulaƙanci ba, ina gaya miki gaskiya ne kamar yadda kika wulaƙanta matacci, kike son cin mutuncin matacciya, shi sa ni ma kuma nake rama mata domin ki tabbatar miki da cewar baki fita komai ba. Ki ƙyare ma, ki ba ƙyare baiwar Allah ta kwanta a cikin salama a cikin kabarinta. Sannan ya ɗago kai ya kalli Ahmad ya ce, kaga Ahmad, je ka kayanka. Ahmad ɗin ya sa kai ya fita yana share hawaye. Sannan ya sake duban Asaban, Baba Asabe ya ce mata, Asabe, abin da nake so da ke, wannan yaron wata rana za ku yi ba daɗi da shi akan abin da kike yi wa, akan abin da kike yi masa akan mahaifiyarsa. Na tabbatar da cewa ba dan yana jin tsoro na ba kuma ina cikin gida, sai ina cikin gidan nan ba, da abin da za ku yi da shi akan wannan maganar Allah ne kaɗai ya sani. Saboda haka ki kiyaye domin gudun ɓacin rana. Baba Asabe ta ce, to ai ni babu ma abin da zan ƙara kiyayewa domin zamana a gidan nan ya riga da ya zo ƙarshe, domin ba zan zauna a rinƙa cin mutunci na a gidan nan ba akan wata matacciya ba. Malam Usman ya ce, shikenan, duk abin da kika yi daidai ne, ya rage naki, zaɓi yana gare ki. Usman ya fito daga gidansu yana share hawaye, sannan ya nufi ɗakin abokinsa inda yake kwana, ya zauna yana tikar kuka kamar wani ƙaramin yaro saboda yadda Baba Asabe ta kira sunan mahaifiyarsa take ci mata mutunci, tana kiranta da mara zuciya. Yayin da a daidai lokacin da abokinsa Shehi ya shigo ɗakin. Shehi yana jin kukan Ahmad, fargaba tsoro ya kama shi, ya zauna a kusa da shi yana tambayansa, Ahmad, me yake faruwa? Lafiya kuwa? Me ya faru? Hankalinsa a tashi yake tambayar Ahmad ɗin. Ahmad ya ce, cin mutuncin Baba Asabe ya yi min yawa a gidan nan. A kullum sai ta yi min gori, ta faɗa min baƙaƙen maganganu akan wai bani da sana'a, bana tallafawa mahaifina. Kuma ni na riga da na san cewa Baba Asabe bata fi ni son in taimakawa mahaifina ba, saboda na riga da na san irin ɗawainiyar da mahaifina ya sha da ni. Amma babu yanda zan yi ne, dole na haƙura. Duk yadda na kai da son mahaifina ba zan yi sata in taimaka masa da kuɗin sata ba. Amma gori da cin mutuncin yau daban na gobe daban, kullum akan bana tallafawa mahaifina. Yau hatta kai ga tana kirana, tana kiran sunan mahaifiyata, tana danganta ni wai ni da wai mahaifiyata ba ta da zuciya, na iyo gadonta ne. Shehi ya dafa kafaɗansa ya ce, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu wannan mai wucewa ne, kun yi da dama ya wuce, barantana kuma wannan akan wannan maganar ita da Allahnta, kar ka ma ƙarata da hankalinka, Allah ya gafarta mahaifiyarka. Wannan maganar da take faɗa ba zai saka mahaifiyarka a ko ba zai rage mahaifiyarka ba, sai dai ma in ya rage mata, domin ita aikinta ya riga da ya ƙare. Ahmad ya fara share hawayensa, sannan ya ɗago kai ya kalli Shehi ya ce masa, Shehi, yanzu dan girman Allah kana ganin babu yanda za a yi a ce na samu wani aiki ko yaya ne ma, ko 5,000 ne in rinka samu a wata domin in rinka tallafawa mahaifina? Shehi ya ce masa, aiki dai guda ɗaya ne wanda za ka iya samu, shine a kamfanin masara, niƙa garin masaran nan. Kuma kamfanin suna ɗauka ne duk shekara, idan aka samu waɗanda suka yi ritaya da kuma waɗanda suka bar aiki, suka samu wani aiki suka bar shi. To kuma kaga yanzu an riga da an gama, kai kuma Allah bai sa ka yi nasara ba. Ahmad ya ce, to amma yanzu babu wata hanya da zan yi in samu wannan aiki a wannan ma'aikatar ko da ya ne ne? Shehi ya ce masa, hanyar da za ka iya samu ƙwaya ɗaya ce, shine in yana da asalin shi mai kamfanin, ka san yana da ‘ya. Sannan ta dawo daga ƙasar waje, a yanzu haka ba shi da wata ‘ya da yake so sama da wannan yarinyar. Saboda haka in dai za ka iya wannan yarinyar ka samu ka ƙulla wata alaƙa da ita, to za ka iya ƙulla alaƙa da ita, ita kuma in dai ka ƙulla alaƙa da ita ta yi magana za a iya ɗaukan ka a wannan ma'aikatar. Shi ne kawai. Idan kuma ba haka ba, to sai dai kawai ina ce maka ka nemi jari ka fara wata sana'a komin ƙanƙantar ta kana juyawa ka riƙa samun komin ƙanƙantar kuɗi ne. Basma Bello ita ce ‘ya ƙwaya ɗaya da Alhaji Bello ya mallaka. Shi ne kuma mamallakin kamfanin niƙa garin masara da ake yin odar buhu-buhun masara.
Basma ta kasance abar so ga mahaifinta saboda ita kaɗai mahaifinta ya haifa. Basma ita ce wadda ake kyautata zaton za ta karɓi ragamar kamfanin mahaifinta na niƙa garin masara bayan dawowarta da karatu daga Turai. Sai dai Basma Bello ta kasance mace mai sha'awar wani abu a rayuwanta, wato shine lemon zaƙi. A duk inda lemon zaƙi yake a ko'ina ne Basma sai ta nemo shi ta sha. Kuma ko ina za ta je tana tafe da lemon zaƙi a cikin jakarta domin ba ta da lokaci, ko da yaushe ɓare lemon zaƙin take yi tana sha, don haka ba ta son rabuwa da shi. A ranar wata Laraba Basma sun je su kasuwa sun yi sayayyar duk abin da za su yi. Akan hanyarsu ta dawowa gida, ita da ƙawayenta guda biyu, direbansu yana jan su, ta tuna cewar bata sai lemo ba. Ta ce, "Subhanallahi, yau fa ban sai lemo ba." Ta dubi ƙawarta ta take gaya mata, yayin da ƙawarta ta take ce mata ba za mu rasa lemo akan hanya a nan gaba ba, ba sai mun juya ba. Suna cikin tafiya akan hanyar ne suka hangi wani mai lemo ya ɗora lemonsa a kan tire akan wata doguwar kujera, yana tsaye a bakin hanya yana sai da lemon. Ƙawata ta dube ta ta ce mata, "Yauwa, kin ga na gaya miki dama za mu samu mai lemo a hanya, ga nan wani." Suka yi wa direban magana ya tsaya. Basman ta zuge gilas ta zaro kanta ta ɗaga masa hannu ta ce, "Barka dai mai gida." Da sauri da sauri Ahmad ya ɗago hannu yana ce mata, "Barka dai Hajiya," tare da ƙarasowa gurin jikin motar tasu da sauri sauri da sassarfa kamar zai durƙusa mata. "Hajiya, ina yini?" Ba tare da ta amsa masa da lafiya ba ta ce masa, "Kawo lemo." Ya ce mata, "Hajiya, na nawa?" Ta ce, "Zubo kawai ka kawo." Ahmad ya saurin juyawa jikin gurin lemon nasa ya ɗauko leda, sannan ya zubo da lemon, ya zubo lemo mai yawa ya kawo mata, yana ƙoƙarin durƙusawa ya miƙa mata lemon. Sannan ya Basma ta karɓa ta ce da shi, "Nawa ne?" Ahmad ya dubi cikin idonta sannan ya ce mata, "Hajiya, ki bar shi kawai, na baki kyauta." Gabaki ɗaya mutanen da suke cikin motar suka ɗauke wuta, kowa kuma ya dawo da hankalinsa kan Ahmad ɗin, ya zuba masa ido. Basma ta dube shi ta ce masa, "Ban gane me kake nufi ba." Ahmad ya dubi Basma ya ce mata, "Kar ki damu, ki bar shi kawai na ce miki, ki bar kuɗin ba sai kin biya ba." Basma ta sake dubansa cikin raini ta ce masa, "Kai malam, kar ka rena min hankali. Me kake nufi? Na ce ka zubo min lemo kawai, dan ban ce maka ganin da zaka zubo min ba, ka faɗi na kuɗinka ko nawa ne, ni sai in baka." Ta fara ƙoƙarin zuƙe jaka za ta ciro da kuɗi. Ahmad ya ce mata, "Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Wallahi har ga zuciyata, har ga Allah na faɗa miki cewar kyauta na baki, ba da kuɗi ne niyyar in sayar miki ba, wannan na baki ne kyauta." Basma ta murtuke fuska ta kalle shi ta ce, "Malam, ban taɓa ganin ka ba, baka taɓa ganina ba. Ba na wasa da mutane kuma ba na son raini. Saboda haka kar ka zo min da rainin hankali. Ka faɗa min kuɗin lemonka in biya ka kawai. Ka gana maka alamar mutanen da za ka taimaka ne ko kuma ka yi musu kyauta? Idan za a yi taimako ko kuma a yi kyauta, ba ka ganin cewa kai ya kamata na taimaka ko kuma na yi maka kyauta?" Ahmad ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ranki ya daɗe, tuba nake, Allah ya baki haƙuri. Amma ni dai har gare na cewa har ga Allah har gare na wannan lemon ni na yi niyyar ne kawai in baki kyauta." Basma ta tattaro ledar lemon gabaki ɗayanta sannan ta watsa masa. Ta ce, "Ɗan rainin hankali kawai, ba na son rashin hankali, dala direba mu je." Gabaki ɗaya lemon ya tarwatse a gaban Ahmad ɗin, ya tsaya yana kallon lemon sannan kuma yana kallon motar har sai da ta kule. Yayin da Basman take ta zazzaga masifa a cikin motar tana cewa ya zo mata da rainin hankali, shi kuma Ahmad ɗin ya fara tsince lemon nasa da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Bayan ya gama tsince lemon sannan ya tattare shi ya mai da shi kayan tire ɗin nasa yana murmushi.
To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kada ku manta ku ci gaba da danna mana subscribing a wannan tasha ta mai suna Ramas TV. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin littattafai da sauran abubuwa na nishaɗi da kuma waƙoƙin Ramas Azare. Muna godiya da ba mu goyon baya da ziyara zuwa tashar Ramas TV. Sai an jima.